Mu Shanono da Bagwai ba zaɓe aka yi na Allah da Annabi ba. Idan da a ringizo muka yi sa samu wannan ƙuri'un da suka samu, kwata-kwata ƙuri'un da muka ba su ma guda 300 ne da wani abu. Amma nan zaɓe aka yi, kuma ga professor wanda i taking election committee ya fito ya yi announcement without any fear. To menene na problem din cewa an yi abin da ba daidai ba? Amma a gari ai kowa ya san me suka yi. Mu kuma abin da isa nan, ai ya za a yi akwati ɗaya an aje akwati ɗaya, mu je kawai a daki mutane, a aje a yi doke-doke a mutu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ai idan ka ji ana kar ta san kar, ai duk inda ka ga tukunya ta yi bori, to kanta za ta ƙona. Sadaka ai kar ɗin ma ba su ma san kar ɗin ba, balle kar ɗin ta san kar ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da aminci ya tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana jama'ar jihar Kano da Nigeria da duk duniya da take sauraron mu, salamu alaikum. Da farko ina son yi amfani da wannan dama in gode wa jagoranmu na ƙasa, tsohon ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Kano, shugaba mai adalci, mai ƙaunar na ƙasa da shi, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ina son ƙara godewa ɗa na halali, ɗan halas, bawan Allah, mutumin kirki mai kishin al'ummar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano. Ina son gode wa mataimakinsa, Comrade Aminu Abdulsalam. Ina son godewa Speaker na Majalisar Dokoki na Kano. Ina son godewa 'yan majalisar mu gaba ɗaya na House of Rep da na State Assembly da sanatanmu da duk ciyamomi na local government da kansilolinsu 484 da duka members na APC da shugaban jam'iyya mai girma Dugurawa da political advisor Sanusi Siraja Madobi da dukkan jigajigai a wannan tsari wanda suka fito aka sadaukantar da kai da jagororin siyasa Bagwai da Shanono da garin ita kanta. Ina son gode musu, godewa 'yan Kwankwasiya gaba ɗaya akan sadaukantar da kai da aka yi, aka haɗa hannu da ƙarfi, Allah ya tabbatar mana da wannan nasara. Kuma har kullum abin da nake faɗa, siyasa lissafi ce. Idan baka manta ba, maganar da na yi a baya, ni dama na yi magana ne akan Bagwai da Shanu. Abin da ya sa na faɗa haka nan ne za a yi fresh election. Shanono tana da akwati 173, Bagwai tana da akwati 186. In ka haɗa akwati 351, ko ƙuri'a ɗaya ba a samu. Ita ce za a je, wanda yake da jama'a ya fito ya nuna jama'a, wanda yake da ƙarfi ya fito ya nuna ƙarfi, iga wane ne jama'a suke so, waye jama'a ba sa so. Kuma alhamdulillah, mu mun gode wa Allah, jama'a sun yi hukunci, sun nuna su Kwankwasiya suke a Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sun nuna mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf suke, gwamnan jihar Kano mai adalci, mara ƙyashi, mai kishin ci gaban jihar Kano. Kuma wannan zaɓe da aka yi na Shanono da Bagwai dama shine zakaran gwajin dafi. An gwada, kowane ɗa ya san ina ne gidan mahaifinsa. Kuma in Allah ya yarda, na tabbatar maka da cewa wannan ita ce izina ta 2027 cewa ANNPP ita ce da Kano. Kwankwaso shine da Kano da arewacin Najeriya. Abba shine da Kano. Kuma Abba, in Allah ya yarda, dama wancan ma shi ci. Muna ciki aka ƙirƙiri inconclusive, aka ƙwaci. Allah in nuna shine Allah ya sake ci. To bayan ya yi 8 ya gama kamar yadda constitution ɗin Najeriya ya tsara, muna sa ran in Allah ya yarda, bayan Kwankwaso ya yi shugaban ƙasa ya gama, Abba kuma shi zai taking over ya zama shugaban ƙasa. Don biyayya ita ce mabuɗin alkhairi. Duk Mutumin da ya sa biyayya a gaba, ba abu uku a rayuwa ba a taɓa yin sa an yi ladama ba. A yin biyayya a yi ladama, ba a amana a yi ladama, ba a alheri a yi ladama. Amma rashin haƙurin minti ɗaya sai ya zawo maka sharrin da haka mutu ba za ka fita daga ciki, saboda Bahaushe ya ce tsalle ɗaya shi yake jefa mutum a rami, sai ka yi dubu baka fita ba.
To amma Honorable Mustapha Hamza Buhari Bakwana, baya ga Bagwai da Shanonan, yanzu gashi kamar yadda ka faɗa an amsa kira, an zo an dangwala muku ƙuri'a, duk da jam'iyyar APC ta yi zargi akan wancan zaɓe na cewar kun kwaso al'ummar jihar Kano 44 local government an je an tare a wancan gari. Amma duk da ƙarfin gwamnatin da ake kallon kuna da shi, bai hana kun yi ɗaya da ɗaya ba, tunda an yi Kunci da Tsanyawa, wanda shi kuma ake ganin jam'iyyar APC ya samu nasara. Ƙarfin ku ya zo ɗaya kenan ba?
To ne akwai abin da yake bani dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Magana da kake ta Gari da Tsanyawa, ni a statement ɗina ka ji na magana Gari da Tsanyawa? Gari da Tsanyawa akwatuna takwas ne, akwati ƙwaya 1 2 3 to 8, kuma in each ward akwati takwas ɗin nan take. Gaba ɗaya ƙuri'ar da take ciki 2,000 ce da 700 da wani abu. Kuma dama can fa shi ɗan majalisar nan Gwarmai shine fa ya ci zaɓen, wani dalili isa kotu ta soki. Sau da haka za a yi rerun, aka ce za a yi na wannan akwatuna takwas. To ɗan siyasa gidi na kirki, waye zai je ɓata lokacinsa akan akwati takwas? Ai kowa ya san Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya siyasar daba, baya siyasar cin mutunci, baya siyasar zubar da jini, baya siyasa, siyasarsa ta kishin Kano ce. Barin baka cikakken misali wanda mutanen Kano, rayuwar nan ba dodo ba ce, aba ce da ake yin ta a fili, kuma mutane su ne alƙalai. Lokacin da Kwankwaso ya faɗi zaɓe 2003, kowa ya san tsakanin Kwankwaso da Obasanjo, kowa ya san tsakanin Kwankwaso da mataimakin shugaban ƙasa na lokacin. Obasanjo jirgi ya zo ya ajiye a airport. Ba su yadda an kada Lagos a kada Kano ba, dole sai an yi irin wannan inconclusive din na Kwankwaso ya zarci. Kwankwaso saboda aƙida da kishin jihar Kano tashi ya je wa Shekarau mu baya har gida, yace na yadda kai ne ka ci zaɓe, saboda da a yi rigima mutumin jihar Kano mutum ɗaya ya rasa ransa, gara a haƙura da kujera. Kuma haka Kwankwaso yi. Saboda haka mu siyasar mu ba ta zubar da jini ba ce, siyasar mu ba ta daba ba ce. Kowa ya san su waye suke aiki da 'yan daba.
Amma kaga fuskokin da aka gani a wannan inconclusive din da aka yi ko kuma zaɓen cike gurbin Bakwana?
To aini ka san na yi chairman security committee, na yi chairman election committee, sannan ni zaɓe, duk wani mutum da zai zo magana zaɓe sai dai in kalle shi kawai yi dariya. Abin da nake so ka fahimta, ni yanzu na ga dama sai in ɗebi 'yan jam'iyya ta ba su kayan irin jam'iyyar ka su sa, kuma su shiga ciki, in ce ga abin da nake so su ce, wanda ƙarya ne, bugi ba giro ne, ba mutane na ba ne, mutane su ga shirya. Yanzu ai ba wani ne shaida ba, jami'an tsaron da suka je gurin. Sadaka jami'an tsaro su je su yi accountability, su waye suka je da makamai? Mu Shanono da Bagwai ba zaɓe aka yi na Allah da Annabi ba. Idan da a ringizo muka yi sa samu wannan ƙuri'un da suka samu. Eh, ai mun yi Gaya, mun san me muka yi. Mun yi abin nan Garko, mun san me muka yi. Kwata-kwata ƙuri'un da muka ba su ma guda 300 ne da wani abu, amma nan zaɓe aka yi. Kuma ga professor wanda i taking election committee ya fito ya yi announcement without any fear. To menene na problem din cewa an yi abin da ba daidai ba? Amma a gari ai kowa ya san me suka yi. Mu kuma abin da isa nan, ai ya za a yi awa da ɗayan aji akwati ɗaya mu je kawai a daki mutane, a aje a yi doke-doke a mutu akan abin da bai taka kara ya karya ba? Amma duk mutumin da yake da sha'awa, ni dama na san ba su san zaɓe ba, ba su san ya ake cin zaɓe ba, ba su san tsarin siyasa ba. Kuma duk showing to show ɗin da suke yi, suna yi ne ga mutanen da ba su san me ake nufi da siyasa ba, su san ma menene siyasa.
Kar ta san karce fa ku da su.
Ai barin ta in gaya maka maganar karta sankar. Ai dan ka ji ana karta sankar, ai duk inda ka ga tukunya ta yi bori, to kanta za ta gona.
To da ka ai karɗin ma ba su ma san karɗin ba, balle karɗin ta san karɗin.
A Honorable Sabo Hamza Kwana,